Littafin Ba Ni Na Kashe Ta Ba. Littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincinsa su kara tabbata ga annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Ba Ni Na Kashe Ta Ba, littafi na huɗu. Wadda na kuɗin Salma na karanto nake cewa idan ba ku manta ba, a littafi na uku mun tsaya ne a daidai inda tsawa ya daka musu na cewa ya babba yana karkarwa ya ɗaga hannu, "Yalla bai, ni ne, ku kawo min shi nan." Sai da aka zo gaban Dini da shi sannan ya sa wasu kartai suka danne wannan ogan 'yan sandan, ya sa wuka wuluk sai ga kai a ƙasa. Wadda ni firgici tsoro da na ga kisan kai na ɗiba a guje, na tattara ko matsayina na kara gaba. To yanzu na daure na dawo na sha ɗamara. Mu je zuwa a cikin littafi na huɗu don jin yadda za ta kaya. Gaba ɗaya sauran 'yan sandan sun kiɗime sakamakon ba su saba ganin kisa irin wannan ba. Dini kuwa ido ya lumshe haɗi da cewa "Ya Allah", ya ɗaga kai sama, ha ha ha, tsohon ya fara dariya. Su ma kartan nan gaba ɗaya sai suka kama dariya, can kuma sai ya yi shiru kamar haɗin baki, su ma kuma duk sai suka yi tsit. Sannan ya nuna wasu kartai huɗu ya ce, "Ku ɗauki wannan naman," ya nuna ogan 'yan sandan nan, "Ku je ku gyara ma oga domin yana nan tafe cikin 'yan sakwanni." Tuni sun ɗauke sa. Ya dube su, ya dubi su Dini ya ce, "Kuma duk haka za mu muku domin ba mai shiga gidan nan ya kuɓuta, kuma ba za a fara a kanku ba, don haka sai ku shirya." Yana gama maganar ya juya ya nufi wani ɗakin. Har zai shiga ya juyo ya kalli wani kato daga cikin kartan nan ya ce, "Ku kai su ɗakin ajiya." Ya juya ya shige ɗakin. Su Anne ne zaune a gidan inna, sai taɗi suke su uku kamar dama kawaye ne. Goggo ta ce, "Ai gara ku tashi ku tafi can gidanku." Ta kalli Anne, "Tunda kin ga yamma ta yi." Anne kuwa cijewa ta yi wai ai ita ba ta so a raba su da Halima, duk da dai tare da Maryam za su koma. Ta ce, "Inna, me zai hana mu kwana a nan yanzu in je in kawo mana abincin rana, da daddare ma haka in je in kawo?" Inna ta ce, "To kwantar da hankalinki, tare da Halimar za ku tafi can ku kwana, uwar iyaye har za ki fara kawo ma mutane kabali da ba'adi. Ba yanzu kuka sha fura ba, har wani abincin rana kuma za a ci?" Da sauri su Maryam suka kalli kaka. "Kaka, fura ce abincin rana kuma?" cewar Maryam. Kaka ta riƙe baki, "O ni yasu, yanzu bayan furar nan har wani abinci kuma za a ci?" Anne ta ce, "Kunga ku ƙyale ta, ai tsohuwa ce ita, ta kusan margayawa, shi yasa ba ta iya cin abinci da yawa. Amma ko ni nan ai ciki na ba komai nake jin sa." Su duka suka hau dariya. Halima ta ce, "Ai ni fura don marmari kawai nake shanta, ba don koshi ba." Kaka ta ce, "Kun dai haɗe baki ko? To ai sai ku tashi ku tafi can gidan ku ci abinci, ni dai na koshi, furar nan ta ishe ni har gobe da safe." Duk suka zaro ido. "Gobe fa?" Anne ce ta tashi, "Oya, stand up, following me." Ta yi gaba, su kuwa dariya suka yi, turancin yar goggo, amin, turancin yar ruga kenan. Tafiya suke, su kunya suke ji, duk jikinsu ko gyale babu, duk ba wacce da gyale a gunta. Ga mutane sai kallon su ake, ita kuwa Anne sai wani bonsil take ita waiwait yan bunni. Haka suka ta tafiya, duk garin ba mai kyau, ba mai kyan Anne. Sakamakon ga ta fara da kendiri haɗi da fuskarta ‘yar doguwa madaidaiciya, duk da yake ba doguwa bace sosai amma kuma ba gajeriya bace. Duk da su Maryam ‘yan birni ne, ba su saba da wahala ba, ba abin da za su nuna wa Anne, sai dai ma ta nuna musu da yake ‘yar Fulani ce. Tafiya suke suna ta shiririta, sun biye wa Anne, ta saya musu wannan, ta saya musu wannan, sai washe baki take tana tare da 'yan birni. A haka har suka ƙarasa suka iske maman Anne, tuni ta dafa abinci, su kawai take jira, da yake tana da 'yar sauran shinkafarta, ita ce ta idasa.
Dafawa su suka shigo daidai lokacin ana kiran sallan la'asar, su kowace da murmushi a fuskarta. Haka Anne ta je ta ɗauko musu tabarma, wai a cewarta 'yan birni ne, ba tabarmar kaba za a ba su ba. Suka zauna, aka zubo musu a tire silver, suna ci suna hira. Sallama suka ji, gabaki ɗaya suka amsa haɗi da kallon ƙofar shigowa. Da sauri Maryam ta kau da kai ganin mai sallamar ba wani ba ne, Isa ne riƙe da zoman daji, ɗayan hannun shi kuwa ya riko kwari da bakan shi. Maman Dini, Maman Amin, Maman Anne ta fito da mamaki a fuskarta. Dan nan, sannunka da zuwa, yau kuma kai ne a gida da rana haka, abin da baka yi? Ya sunkuyar da kai, wanda ya kara bayyana kyan fuskarsa, tare da cewa ya ma rasa me zai ce. Ya kama ina gaba ina gaba ɗaya suka kama kallonsa. Maryam ce kawai take ɗagowa, domin in suka haɗa ido wani abu take ji na daban da take rasa menene. Can sai ya ce, "Umma na, dama wannan na kawo muku." Ya ɗaga zomo tare da nuna shi. Ta ce, "Dama kana kawo mana zomo a haka ne? Ai sannan ai sanin da na yi sai ka babbake ka gyara kake kawo mana." Ya ɗan sosa keya. "Kuma dama ina jin yunwa." Ya kalli gurin tukunya. "An gama?" Maman nashi ita duk mamaki ya cika ta, ta ce, "Nema waje ka zauna, bari in kawo ma." Haka ya samu wani ɗan turmi ya zauna, yana yi yana satar kallon Maryam. A zuciyarsa ya ce, "Shin wai yarinyar nan ko dai ‘yar fillo ce? Ji tsabar kunya, ta ki kallo na ma. Yarinyar kenan, yarinya kenan. Ai wallahi tunda kika riga kika harbo kibiyar so ta caki zuciyata, ba yadda za a yi in barki." Wata zuciyar ta ce, "Saboda me? Kana son ta mana." Duk zancen zuci da yake idansa na kan Maryam. Su ma da suke gefe suna cin abincinsu. Kai kai, ɗan nan mamansa ce a tsaye ta kawo mai abinci. Firgigit ya zabura ya karɓa. "Me kake tunani haka? Me ke damunka?" Tabbas ta gane me yake kallo, domin tun sanda ta kawo mai abincin ta ga idansa na kan Maryam. Ya ce, "Umma, ba komai wallahi, kawai ina ɗan nazari ne." Ta juya tare da cewa, "To, Allah ya kiyaye." Anne kuwa da hankalinta yana kan su Isa. Tuni ta gane abin da ke faruwa, ta yi murmushi a zuciya ta ce, "Wato yaya Isa, an ga 'yar birni." Yazid ne ya shigo da motarsa. Mai gadi ya yi saurin buɗewa, da yake ya gane kowaye. Gadan-gadan gun da aka tanada domin fakin mota ya ajiye ya kara amin gadan-gadan gun da aka tanada domin fakin ɗin mota ne ya je ya ajiye motar tasa. Karamar mota ce ƙirar 407. Ya tsaya tare da fitowa ya nufi cikin gida. Maman Halima na falo ta kunna kallo. Ta ji shigowarsa, aikuwa cikin fara'a ta tare shi tare da kirawo 'yan aiki su je su ɗauko mai kayansa a mota. Haka suka zauna a falo suka gaggaisa sosai, sannan ya tashi ya nufi ɗakinsa, wanda dama nan aka tanadar masa idan ya zo nan yake zama. 'Yan aiki ma sun sani, domin can suka kai mai akwatinsa da sauran kayansa. Maman Halimar ta yi mamaki matuka da Yazid bai tambaye ta ko in ce jajanta mata akan Halimar ba, sai dai kuma kawai ta basar ta ce, "Amma kuwa in dai rikicin da suka yi da Halima ne har yanzu abin ya tsaya mai a rai har ya gagara min maganarta, gaskiya bai yi daidai ba." Haka dai ta yi ta sake-sake a zuciyarta abin da ya haɗa su faɗa wancan zuwa da Yazid ya yi. To me ya haɗa su faɗa da Halima? To bari dai mu ɗan waiwayi baya mu ji me ya haɗa Yazid da kuma Halimar faɗa a baya da har ya shigo gidan ya gagara tambayar ta, duk da ya san cewa an ce an kashe ta. To mu je zuwa don jin yadda abin yake. Ku dai ci gaba da bibiyan ɗan Salma. Yazid dai ya kasance baya son surutu idan ya shiga ɗakin da yake sauka a gidan su Halima. Baya bari kowa ya shigar mai ɗaki, kuma sai ya yi shiru ko motsinsa ba a ji. Wata rana.
Wajejen ƙarfe 10 na safe duk an yi breakfast, kowa ya watse ya kama harkar gabansa, ba sauran abinci sai na Yazid, gashi kuma ya ki zuwa ya ɗauka, ya ki fitowa a ɗaki. Halima abun ya bata mamaki ganin ƙarfe 10:30 shayin zai yi sanyi da sauran kayan break ɗin bai fito ba. Ita dai tana nan tana ta danne danne a waya, ta leka can ta leka can, nan har ta kira Dini suka fara waya har suka gama. Ta duba agogo ta ga ƙarfe 10:40, har za ta je ta ɗauko plate ta juye mai kuma sai dai ta fasa. A zuciyarta ta ce, ba a shiga ɗakinsa ko? To wallahi ni yau sai na shiga, sai dai in kashe ni za ka yi ka yi. Ta ɗauki kayan breakfast ɗin ta nufi ɗakinsa. Yazid, ɗakin da Yazid yake. Ta yi nufin kwankwasawa, ta yi nufin ta kwankwasa. Buga hannunta ke da wuya ta ji ƙofa ta buɗu, ta buɗe. A sanye ta saka kafa kamar marar gaskiya, tsakar ɗakin ta tsaya tana ‘yan dube-dube. Ganin yana ban ɗaki ta ajiye mai kayan breakfast ɗin a tsakar ɗaki. Can wajen waige-waige ta hango wani abu kamar gwaron gold, sai dai a lulluɓe yake. Tashi ta yi a hankula ta nufi wajen, miƙa hannu ta yi da niyyar ta cire abin da ya lulluɓe wannan abin. Wata irin tsawa ta ji an daka mata, da sauri ta juyo. Yazid ne ya fito daga toilet, ɗaure yake da tawul, ga dukkan alamu ma bai gama wankan ba haka ya fito sakamakon jin an shigo ɗakin, domin ruwa kawai yake ɗisa a jikinsa. Ita abin ne ya burge ta, ta tsaya tana kallonsa yanda ruwa ke bi ta yalwataccen ƙirjinsa, ga gashi lif-lif abin gwanin sha'awa. Ji take kamar ta je ta rungume shi. Saukar marin da ta ji shi ya dawo da ita hayyacinta. Tas ta tas, baki da hankali ne? Kewa wuyar ina ce? Uban wa ya kawo ki nan? Ba na hana kowa ya shigo min room ba kuma you know shine zaki shigo min ɗaki? Get quiet. Ita kuwa duk ta wani sa hannuwa ta rufe kumatunta biyu sakamakon marin da ya sakar mata. Uban ihu ta saka sabagen raɗaɗin zafin mari da ya yi mata. Ba ta da alamun tafiya ya sa shi kama hannunta da ƙarfi ya ja ta ya kai ta quiet tukun ya dawo ya saka key ya kulle ɗakin. Kuka ta saka sosai ta dirshe a bakin ƙofar ɗakinsa. Hakan ya sa mamanta ta ji ta taho da sauri. Lafiya, lafiya kuwa Halima? Subhanallahi, me aka miki kike kuka? Bata iya cewa komai ba domin kuka ya ci karfinta. Haka ta fara zage-zage tana kuka tana, Allah ya isa min, wai mommy daga na kai mai kayan breakfast. Cikin kuka take maganan. Mom ɗin ta shiga lallashinta tana cewa, ki haƙuri mana, ke da ba yarinya ba, kuma kin san cewa ba a shigar mai ɗaki, me kai ki shiga? Ta kalli umman nata ido duk hawaye. Mom, abincinsa fa na ga zai huce na kai mai. To me ya kai ki yanzu dai? Ai gashi kin jawa kanki. Mom ɗin ta yi gaba. Kara fashewa ta yi da wani sabon kukan mai haɗi da shagwaba. Mom, ba za ki ce mai komai ba? Tana bubbuga kafa. To ni me zan ce mai? Ai ke kika jawo wa kanki. Ƙofar ɗakin ta je ta fara aika mai sakonnin zage-zage kala-kala. Hakika ya ji haushi, haka ya zage bel ɗin ƙugunsa ya buɗe ƙofar ya nufo ta a guje. Ni ɗin ma don tsoro kusan fecewa na yi. Kada ku manta a littafin da muke mai suna Ba Ni Na Kashe Ta Ba, littafin da ya samu rubutu daga Big Boy Isa. To, ga ɗan zancen da ya yi takaitacce. A zancen gaskiya dole in jinjina a gare ku masoya masu bibiyar wannan littafin na Ba Ni Na Kashe Ta Ba. Duk da na san ba wani daɗi gare sa ba, amma a haka kuke bibiya ta. Ina jin daɗin haka, amma ku kasance masu haƙuri domin wata rana sai labari. Domin wannan shine first novel ɗina, kun ga kuwa sai a slow but sannan sannu-sannu yaro ke girma, don haka ku kara haƙuri in na yi ba daidai ba. Love you all of you. So, takaitaccen zancen da Big Boy Isa ya yi kenan, wato ma wannan littafin shine na farko. To ma saurare ku za ku tantance. Ya marubucin ya yi ƙoƙari kuwa? Big Boy Isa kenan fa. Kuma littafinsa na farko kenan da ya fara rubutawa. Ba Ni Na Kashe Ta Ba. To mu dai je zuwa.
Haka suka yi ta zagaye falon yana ta zane ta, ita ko sai ihu take, sai Hajiya ce ta raba su. Tun daga wannan ranar kuma wani magana bai kara shiga tsakaninta da Yazid ba, but saboda ta sha duka. Wannan kenan. Yana shiga ɗakin ya cire kayan jikinsa, ya shiga toilet ya haɗa ruwa, sannan ya yi wanka ya fito, ya feshe ko ina na jikinsa da turare, sannan ya kama shafa wani abu wanda ban san ko menene ba. Ga alamu dai abin na da wani ɗumin tururi ne. Da alamu dai abin na da wari, domin turare ne ke hana jin warin. Jeans ya sa tare da wata black shirt, ya taje gashin kansa, sannan ya ɗauko wayoyinsa tare da key card ɗinsa ya fito. Hajiya ya iske a falo. "Mom, har yanzu Dad ɗin bai dawo ba?" Ya ce yana ɗan murmushi. "Eh wallahi, ka dai ga har yanzu gashi yamma ta fara yi." "Ok Mom, zan ɗan je nan," wato Maman Halima da yake mom yake ce mata. "Haba Yazid, kai ma ka san hakan ba za ta faru ba. Ga abincinka can fa a dining area an haɗa maka, kuma ka ce za ka fita ko abincin baka ci ba. Shin wai ina za ka?" Inda ya ji kansa ya ɗaure, haushin kansa ma ya ji da ya tambaye ta. Can kuma ya ɗago kai. "Au, wallahi zan je gun friend ɗina ne, domin tun kafin yanzu suna ta calling ɗina. Tun kafin yanzu suna ta calling ɗina nake ɗagawa, shine nake sauri in fita, kuma bana jin yunwa yanzu wallahi." "To shikenan, a dawo lafiya. In ka dawo ka ci, in ka dawo ka ci." Fita yayi ya ja motarsa a guje ya ɗau hanya, ko ina za sa oho. Haba mom. Wannan kenan. To bari in gudu in guji Maman Dini dan ganin ya take. Haba maman, haba mom, haba momin Dini, kamar yarinya ki dinga kuka haka? Addu'a ne ya kamace mu, ba kuka ba. Dan Allah ki haƙuri. Aliyu ne yake bata haƙuri, ita kuwa sai sharara kuka take mai matuƙar cin rai da ban tausayi ga wanda duk ya gani. Haba Aliyu, ta yaya, ta wace hanya ce zan iya yin shiru? Ai ko na yi niyyar hakan ba zai yiwu ba. Zuciyata kona take a kowane lokaci, idan ba kukan na yi ba bana ma jin daɗi. Sannan ta hau wani sabon kukan wanda sai da ta jika ɗan ƙaramin filo. Cikin kuka take cewa, "Me amfanin rayuwata in ba wannan yaron? Me amfani na?" Ya Salam ya ce, "Haba mom, da girmanki, da girmanki fa kuma kike, mom, da girmanki fa kuma kin san kaddara." "Wace irin kaddara ce wannan da za ta raba ni da yarana? Iye, wace kala ce nan dai na bar su?" Tana kuka abin tausayi, ana ta rarrashinta. Allah sarki, rayuwa kenan. Wannan kenan. Hanyar wani katsurgumin daji ya nufa. Gudu yake kamar mai baya da niyyar tsayawa, haka ya ta lulawa cikin daji da motarsa. Wajajen 6 ya isa ƙofar wannan katafaren gida, wato inda su Dini suke. Bisa mamaki yana zuwa ƙofa ta buɗe, ya kutsa kai. Ya sami waje ya yi parking. Wani sashi daban ya nufa a cikin gidan, ya shiga wani room. Sai gani na yi Yazid ya canza shiga, wato ya cire kayansa ya saka wasu jajaye na riga da wando, riga doguwa tare da wani jan wando. Wannan kenan. Sannan ya ɗaura wani jan kyalle a goshinsa, sai dai nasa ya bambanta da na sauran wancan kartan. Shi zai tabbatar maka cewa shi ma babba ne a ƙungiyar. Sannan ya dawo ya nufi wannan ƙofar ɗakin. Aikuwa yana nufar ƙofar ta buɗe, sannan ya shiga. Gani na yi duk wannan kartan sun wani jeru layi-layi, sun yi sahu-sahu, face to face, tsakaninsu ya wuce duk wanda ya zo saitinsa sai ya durkusa kasa da gwiwarsa. Wannan tsohon na hango can kan wata kujera ya hakime, ga wani dining table a gabansa. Duk kujeru ne a zagaye da table ɗin. Sannan sai wata kujerar mai kama da tasa a kusa da ta Amin. Sannan sai wata kujerar mai kama da tasa a kusa da tasan. Kai tsaye ya wuce ɗayar kujerar ya zauna. Sannan ne na ga su ma manyan cikin ƙungiyar sun zo, duk an zazzauna, kowa da plate a gabansa. Abin da ke ciki ne zai sa idan ka kalla sau ɗaya ba za ka kara ba. Sassan jikin naman mutum ne kala-kala a kowane plate.
Ba kyan gani. Welcome my son, in ji tsohon. Ya juya juyawa ya kalle shi haɗi da cewa, "Thank you." A sannan ne tsohon ya tashi yana wasu gwalam-gwalam tun tsafinsa, sannan ya ce, "Muna maraba da babban yaro, muna maraba da zuwan babban yaro na kuma shugaba magajin wannan ƙungiya, wato Yazid Batman." Ya ɗora da cewa, "Kun sani cewa a cikinmu ko jikokin ɗan ƙungiya ba za su yi talauci ba, ba za su taɓa sanin meye babu ba, kuma ba za mu yi sassauci ga duk wanda ya bijire ma umarninmu ba. Sannan ku sani dole ku kula da dokokin ƙungiya." Sannan ya juya ya ga Yazid ya ce, "Dodonmu yana buƙatar jini kuma daga gare ka, wato a cikin family naka, dole ka ba mu jinin ka, domin tun farko ka yi alkawari cewa a wannan shekarar ne za ka bayar." Can kuma cikin ɗakin ajiya, wato inda aka sa su Dini, sun matuƙar galabaita, yunwa ma ta ishe su, gashi an ki kawo musu abinci. Sauran kuwa wannan 'yan sandan biyu tuni sun galabaita, sun sha kuka kamar ransu zai fita. Dole suka hakura suka yi shiru domin ba maganin kuka ne, ba maganin da kukan ke yi musu. Dini ne ya tashi ya nufi ƙofar fita sakamakon maganganu da yake ji sama-sama. Lekawa ya yi ta wata 'yar ƙofa, da sauri ya ɗago ya ɗan kama baki alamun yana so ya tuna wani abu. A ina ya san wancan fuskar? Kamar ya taɓa ganin ta. Kunne ya kafa yana sauraron me suke cewa. Yazid ne ya miƙe ya yi gyaran murya, A matsayina na mataimakin shugaba mu kuma amin. Yazid ne ya miƙe ya yi gyaran murya, "A matsayina na mataimakin shugabanmu kuma babana," gashi a zaune, ya nuna wannan tsohon. "Ina so in muku bayani, wato ɗan takaitaccen tarihi na, domin ku san cewa a harkar nan ba imani. Idan kana da imani ba za ka ci moriyarmu ba. Ni dai na kasance fuska biyu ne, domin idan ka ganni a gari ba za ka taɓa cewa ni mugu ba ne, yanda nake al'amura na sakin fuska, kyauta da sauran halaye masu kyau. Ina so ku sani ‘yan matan da na kawo nan aka hallaka sun fi a ƙirga, kuma duk a matsayin saurayi nake gare su. Abin da ba ku sani ba shine duka ba wacce mahaifinta suka sanni, hatta unguwa sai na je nesa da tamu sannan nake yin budurwa. Ku sani cewa 'yan matan yanzu ba ruwansu da son gaskiya, kawai su dai abin hannunka suke buƙata. Laifin iyaye kuwa da suke barin yaransu, wato mata, suna fitowa zance alhalin ba su san saurayin ba. Abin da ya kamata idan yaro ya zo gun ‘yarka, to ka ce mata gobe in ya zo ku shigo su gaisa. Ta haka za ka ɗan rage mayaudara a cikin soyayyen ‘yarka. A haka za ka rage mayaudara a cikin masoyan ‘yarka." Ya ɗan yi shiru tukun ya ce, "Karfa ku zata wannan nasiha ce. No, ni da kuke gani ba alamun ilimi ko tausayi tare da ni. Ni na hallaka Halima," ya faɗa tare da kawarta Maryam sakamakon tona min asiri da suka soyi. Gaban Dini ne ya yi mummunar faɗuwa, sai yanzu ya gane Yazid ɗin sakamakon sau ɗaya ya taɓa ganinsa. Haka ya dafe kai da yake sara mai da ƙarfi. Yanzu yana nufin ya hallaka min Mary ɗina? No, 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 Halima na, Halima na, da gaske kin mutu? Kai, ban yarda ba. Karya kake, karya kake. Ganin za su ji, yayi saurin controlling ɗin kansa, ya nutsu, sai hawaye shar. Can ya sake kafa kunne don jin me Yazid ke cewa. "Sannan ina so in faɗa wa ƙungiya cewa lallai ni mai cika alkawari ne, don haka na ba ƙungiya babana, mahaifina. A yanzu ranar Friday zan kawo shi domin baya garin nan. Amma tabbas na san yadda zan yi in kawo shi, wannan babbar kyauta ce nawa." Ƙungiya gaba ɗaya suka fara tafi. Wannan kenan. To fa, Allah ka ba mu ‘ya'ya na gari, kada ka ba mu mai halin Yazid. Mu je zuwa don jin yadda za ta kaya.
Allah sarki, shi ko Dini gabansa ne ya ci gaba da faɗuwa, wato kawun Halima kenan aka bawa dodo. Hawaye ke ta kwaranya a idaniyar Dini, wai an kashe Haliman shi da kuma kanwar shi Maryam da yake matuƙar ji da ita, wato dai yana son ta sosai a rayuwarsa. Baya da babban buri da ya wuce ya faranta wa ummansa da kuma 'yar kanwarsa wato Maryam, tunda babansu baya raye kuma shine namiji, hakinsu na kansa. Wani zazzaɓi ne ya rufe Dini. Maryam ce zaune akan wani gado na kara, ta dafe kumatu, wato ta yi tagumi, tunanin ummanta kawai take. Wasu 'yan siraran hawaye ne suka kwaranyo. Haka Halima ma da take kwance, kwakwalwarta sai juyawa take cike da tunani iri-iri, ta ma rasa wanne za ta yi. Shin waye mai neman hallaka mu, mai son hallaka mu? Shin wani hali Dini na ke ciki? Shin umma da abba ya za su ji na rashi na bayan ba sa nan na yi nesa da su? Abba ya za su ji na rashi na bayan ba sa so na yi nesa da su ko kaɗan? Idanta ya ci gaba da kwalla, ta tashi zaune ganin Maryam a gefen gado ta zuba uban tagumi. "Maryam, Maryam," in ji Halima, "tunanin me kike?" Tuni Maryam ta ɗago tare da sa zani tana goge hawayen fuskarta. Nan Halima ta fuskance ta cewa duk ashe ɗaya ne halin da suke ciki. Ta dafa kafarta, "Haba my sister, ki saka dangana a zuciyarki. Mu bar wa Allah komai, shi zai yi mana maganin wannan al'amari, ba kuka ne abin yi ba." Anisa ce ta shigo, ganin su a wannan yanayin ta fahimci tunanin gida suke yi, duk da sun so su ɓoye wa Anne, amma sai da ta fahimta. "Haba ‘yan uwana, nan fa kamar gidanku ne, ku kwantar da hankalinku, dama yanzu daga wajen mamanmu nake, shawara muke yi yanda za a maida ku gida, ku kwantar da hankalinku." Tabbas sun ji daɗi sosai da jin kalaman Anne gaba ɗaya. Sis Anne kenan, haba ba komai, amma gaskiya muna so mu ga iyayenmu domin ba su san kowane hali muke ciki ba, kin ga in sun gan mu hankalinsu zai kwanta. Yaro ya shigo da sallamarsa, "Anne, wai ana kiran Maryam." Bata tsaya ko jin waye ba ta ce, "Je ka ce ga ta nan," domin Anne tuni ta kwaro su, wato tana lura da abin da ke faruwa tsakanin Maryam da kuma Isa. "Ya zaki ce gani nan bayan baki san ko wane ne ke sallamar ba? Shin wai ma cikin garin nan waye san ni da har zai aiko kuma wai a ce Maryam ta zo ma?" Anne ta yi murmushi, "Ai sai ki je ki gano mana ko wannan abin mamaki," tare da nunawa alamun bata san ko waye ba. Cikin zolaya, "Kanwar mu, a gaskiya kin zo ƙauyen nan a sa'a, kin ga shikenan sai mu barki a nan." Suka sa dariya gaba ɗaya. "Bari na je in ga kowaye tunda kun matsa," ta ce. "Anne, a ramin hijab ɗinki gashi can a akwati na, ɗauko." Ya mata daidai kuwa kamar dama nata ne. A tsaye ta iske shi ya harɗe kafafu, sai kara da ya riƙe a hannun hagu yana wasa da shi, hannun daman kuma ya sa shi cikin aljihun wando. "Assalamu alaiki." "Amin. Assalamu alaika," ta faɗa. Wani irin sauti mai daɗi ya ji. A zuciyarsa ya ce, dama haka muryar yarinyar nan yake da haka muryar yarinyar nan yake ashe. "Amma alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu," sanda ya cika amsa sallamar cif cif. Gefe ɗaya ta samu ta tsaya nesa da shi kaɗan, ita kam ta kasa ɗagowa da kanta domin this is the first time nata na tsayawa da wani ɗa namiji. "Maryam kenan, sarkin kunya, shin ko dai ke ma 'yar Fulani ce kamar mu? Amma ai ke kunyar taki ma ta yi yawa ma." Murmushi kawai ta yi domin ta gane yayi Isa ne. Shi Isa take ma ɗago kanta domin tsoron abin da take ji in ta haɗa ido da shi, wato faɗuwar gaba. "Please sister, ɗago kanki ki kalle ni," ya faɗa yayin da ya ɗan kara matsowa kaɗan kusa da ita. A hankali ta ɗago kai, "Wow, handsome, dama haka wannan bawan Allah yake da kyau, ashe duk ganin da nake mai zai je farauta ne, amma duk da haka yana da kyau, sai dai kayan da ya sa sun ƙara fito da zallan.